Muna miƙa kukanmu ga wannan gwamnati ta dubi irin zaluncin da ake mumu. An zalunce mu kuma an cuce mu. Wannan bawan Allah an kai shi sati guda akan ya gonar shi ce, ya kashe kuɗi, ya yi noma, ya yi sassabe, ya kawo taki, ya zo yana noma, aka zo aka sanya 'yan sanda suka kama shi. Don bani mantawa, mun fito daga masallacin Juma'a ranar wata Juma'a, mun fito daga masallaci aka zo aka kama shi. Kamar da suka ce mashi da ya je ma dawowa za shi, sai da ya sati wannan bawan Allah bai dawo ba. Saboda haka mu mun tabbatar da wannan abin zalunci ne. Kamar yanzu wannan wurin sama da mutum 10,000 suna amfani da shi. In mutum 1000 na amfani da shi, ai akwai yara, akwai mata, muna da 'ya'ya, muna da ƙannai, muna da kuma sauran 'ya'yayenmu da jikokinmu suna amfani a kanmu suke ci. In muka zo muka yi wannan noma, nan muke biya mu 'ya'yanmu kuɗin makaranta, nan muke biya mu 'ya'yanmu kuɗin magani. Saboda haka mu kuma har mu taimaki kanmu, mu kare mu kanmu wannan talaucin da ake ciki. Amma yau wai sai aka wayi gari aka ce wai an hana mu, a hana mu wannan wurin, to an nemi a kashe mu, kashe mu za a yi baki ɗaya. Saboda haka wannan zalunci ne, zalunci ne. In dai aka yi mu haka, mu an zalunce mu kuma an ci mutuncin mu. Aƙalla garuruwan da ke nan wurin, gari nawa ne wanda ke amfani da wannan wuraren? Sai a zo a ce mu yau mu wayi gari a ce yau kan mu ƙara shiga. Ƙarshe abin da nake kira, dan Allah dan Annabi, gwamnati ta dubi al'umman da ke nan wurin da mutanen da ke cin abinci a wannan wuri. Dan Allah dan Annabi, kada ta ɗauki cewar ta ba mutum ɗaya ta kashe waɗannan mutane ba, ƙara ta raya mutanen da ce ta kashe waɗannan mutane. Kuma wannan wuri da aka ce za a bashi, ɗan kasuwa ne za a ba wannan wuri, ba makaranta zai mamu ba, ba asibiti zai gina mana ba, sa'idin nan kuma ba zai mana wani abin alkhairi ba wanda mutanenmu dan su ƙaru ko mu ko gabanmu ko bayanmu ba, dan kan shi ne. Sai a zo a ce an amshe an bashi. Dan Allah dan Annabi, ina kira gare ku, kuma ku taimaka mu dan Allah, duk inda abin nan maganan nan za ta kai, kuma ku yaɗa ta, mu tabbatar da cewar an kwato mana 'yancin mu, dan Allah dan Annabi.